To alƙa'ida as-saniya, ƙa'ida ta biyu shine tafsirul am bil khas. Shi am, kafin mu shiga mai bayani, shine hukuncin da zai zo gaban mu, wanda wancan mujmal dunkulalle, mubayyin shine wanda zai fito da bayanin wancan abin da yake da a dunkule mutane bai fito musu fili ba. Wannan kuma am shine hukuncin da yake ya shafi kowa. Shi kuma khas shine a cikin hukuncin da ya shafi kowa sai a cire, sai a ce to banda wani, banda wani, banda wani a ciki. Yanzu kaman faɗin Allah cewa ya ayyuhan nasu, idan aka kira lafazin annasu, kowa a duniya ya shiga ciki ko bai shiga ba? Sai aka ce inna khalaqnakum, ni na halicce ku, min zakarin, daga namiji da mace. To tambayar da zaka yi, duk mutanen duniya Allah ne Allah ya halicce su daga namiji da mace? A'a. To yanzu kun ga wancan nassi na annasu, kowa ya shiga ciki asalan ku. To amma akwai waɗanda za mu cire mu ce ba sa ciki ko babu? Akwai. To yanzu wancan nasu asali am ne, to wanda muka cire muka ce ba sa ciki mun sun zama khas. A ciki akwai annaba Adamu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin min, kaga baya cikin min zakarin wa unsa, haka ne? Sannan akwai annabi Isa, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, kaga baya cikin min zakarin wa me wa unsa. Sannan akwai ita kanta matar Hawa, wa khalaqa minha me, kaga baya ciki. To wannan shine khas da kuma me. To shine ya ce al'am huwa al-lafzul mustaghriq, shine lafazin da na amfani da shi wanda ya game li jami'i ma yasluhu lahu, ga duk abin da zai kyautata da shi, bi hasfi wada'in wahidin, gwargwadon yadda aka ɗauko shi aka sa shi hukunci ƙwaya ɗaya. Aw huwa ma wudi'a wada'an wahidan, ko shine abin da aka ɗora ɗorawa ƙwaya ɗaya, li kasirin, dan ya ƙunshi abubuwa da ghairi mahsurin, wanda ba a taƙaita shi ba. Aw huwa ma dalla ala ashiya, ko abin da ya nuni akan abubuwa da yawa, bi itibari amrin ishtarakat fihi mutlaqan darbatan, lura da wani al'amari da kowa ya shiga ciki lokaci ɗaya. Walil umumi fil lugha siyagun tadullu alayhi. To umumi a lugar Larabci yana da sigogin da in ka gansu a Qur'ani to siga ce ta umumi. Sai ya ce wa hiya kasira, ahammuha al alfazu dalla ala al umumi bi maddatiha. Al alfazu, lafuzan da suka zo akan umumi da maddarsa gaba ɗaya. Sai ce ka kul, wanda dama ita ce umumin yana buƙatar dalili. Ana ganewa? Kullu nafsi, kowace rai ko. To yanzu a cikin rai ɗin haddata Allah babu, tare da cewa yana da rai, cewa a ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kaga yanzu a cikin nafsu ɗin, saboda shi Allah wa tawakkal ala hayyul ladhi, shine dalilin da yasa za mu taksimi, sai mu ce to a cikin nafsu ɗin da ba za ta mutu ba banda tawa, amma in ka cire Allah kowaye ya shiga cikin umuma. Haka ne? Wa jami'u, akwai jami'u kaman fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'u. Sannan a wa kafa, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a, wa nahwi dhalika. Wa amsilatuha mashhura. Misalan wannan cikin Qur'ani lafzi na umumi yana da yawa. Ɗaya kenan. To da inda kaga waɗannan alfazin an san ya su asali alfaz ne na umumi. Al-ismu al-mu'arrab bi al-jinsiyya, sunan da aka arrafa shi da al wacce ta ƙunshi kowane irin jinsi, kamar innal insana lafi kusrin ko. To wannan lafazi ne na umumi, kowane mutum ya shiga ciki, kamar innal insana khuliqa min halu'a, kamar wasariqu wasariqatu, ya ƙunshi kowane barawo a duniya namiji da kowane mai. Sanan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Al mutallaqa, wannan alif da lam din ya ƙunshi kowace mace da aka saka a duniya. An nakira fi siyaqin nafi aw siyaqin nahyi aw sharti, a samu nakira.
A siyaki na korewa ko siyaki na hani ko sharadi, kaman faɗin Allah ta'ala: faman farada fihinna alhajja falami wala fusuqa wala jidala fil hajj. To amma nan gurin ina na kira take? Eh, a'a, an rafa su me na kira? A'a, a dai duba a gani. Laɗin ita ce ta korewa. Ismula ya kamata ya zamanto na kira ne, amma ba zai zama saboda laɗin da ta gabata nafiya ce lil jinsi. Saboda akwai bambanci a yare na Larabci ka ce la rajulun fiddari da kuma lami la rajula. Idan ka ce la rajulun, yanzu da Allah ya ce faman farada fihin alhajj fala rafasun wala fusuqun wala jidalun fil hajji, to yana iya ɗaukan ya zamanto akwai nau'i na rafasun da ya halatta, akwai nau'i na me na fasikancin da ya halatta, sannan akwai nau'i na jidalin da a nan wajen ya halatta. To ana so a kore kowane irin jinsi ne, shi yasa aka amfani da faman fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Sannan fala ta'khudhu minhum shay'a shine annakiratu yanzu fi siyaqin nafi, a siyaqi na korewa. Fala ta'khudhu minhum, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, nakira ne a siyaqi na korewa. Man ya'mal su'an yujza bihi, wannan kuma a siyaqi na sharadi ko man duk wanda ya aikata mummunan aiki sai an saka masa da abin da yi. To wannan duk inda kaga wannan na kira a siyaqi na korewa ko a siyaqi na hani, an gane, ko a siyaqi na sharadi, ko wa abudullaha wala tushriku bihi me shi an nakira ce a siyaqi na hani. To sai al asma'ul mawsula, sunaye na sadarwa, kalladhi wallati wa musannahuma wa jami'uhuma wa man wa ma. Wa idza ji'a bismil mawsul, idan aka zo da suna na sadarwa lidilalati ala ma'anin khasi, dan ya nuni akan ma'ana keɓantacciya, to bai shiga cikin wannan ka'idar ba. Shi kuma wannan ana gane shi a siyaƙi ne na ƙissa, ba a siyaƙi na hukunci ba. Yanzu kaman qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, yanzu allati ba al-ismul mawsul ba ne. Al-ismul mawsul al-aslu ya kamata ya zamanto yana daga cikin asma'ul mubhama, ya zamanto ba a santa ba. To amma tunda a siyaqi ne na kissa, ita matar yanzu an santa ko ba a santa ba? An santa. An fahimta yi shine al-mawsulu lid-dilalati ala ma'anin khasin muayyan sara mubhaman mujmalan. Idan ba yana nuni akan siyaqi na kissa ba ne, mutum ɗaya wani ayyanan ne, to ya zamanta hukunci ne ga mamme, yana da hukuncin mujmal kama sabaqa fil mujmal. Sai asma'u shar'i, sunaye na shar'i, kaman kama wa man wa haisuma wa ainama wa mahama wa nahwihima, duka wa'annan suna daga cikin asma'u na mai na umumi. Sai ismul jinsi an nakira, suna na jinsi wanda yake nakira, idza udifa ila al ma'rifa, idan aka jingina shi zuwa ga mai yusikum Allahu fi auladi, auladi ismul jinsi ne ko? To tunda aka jingina shi zuwa ga ma'arifa ku, to yanzu hukunci ne ga mamme. Khuz min amwalihim sadaqatan falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Amrihi ismul jinsi ne, amma lokacin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama hukunci ne ga mamme. Sannan haka nan hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta auren iyayenku mata, wa banatukum da 'ya'yanku, wa akhawatukum da 'yan uwanku, wa ammatukum da amma ita ce 'yar uwar uba ko, wa khalatukum 'yar uwar uwa, wa banatul akhi wa banatul ukhti da 'ya'yan 'yan dan uwa da 'ya'yan 'yan 'yar uwa, wa ummahatukum allati arda'anakum da iyayenku waɗanda suka shayar da ku, ko wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a da ƴan uwanku na shayarwa.
Wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da mata agololi wanda suke ainihin wato a fi hujurikum, a min nisa'ikum, na matanku, ta yadda in an ɗaura maka aure da mace ya mujarradin ɗaura auren ya haramta uwar, amma idan uwar ce ya haramta yar? A'a, bai haramta ba, sai da sharaɗin idan uwar ta tare. Ko kuwa wadda ka kana da dama in ka hango wata bazaura kana so, sai ana aka zo ana ɗaura aure, ana kwashe-kwashen kaya kafin ta tare, sai ka hango yarta, sai ka ce ka fasa, yanzu yar kake so. Amma za ka sha zagi kuwa. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, wanda kuka yi dukuli da su. Kun ga fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, in ba yi dukuli ba wata tare ba, babu laifi. Shi yasa ma'arufi da ake magana da munkari, a lura ana maganan shar'an ne. Akwai abin da yake ma'arufi sananne, mutane na ganin shi mai kyau, amma a shari'a munkari ne. Akwai kuma wanda suna ganin shi munkari, amma kuma a shari'a mai ma'arufi ne. Da haka duk abin da shari'a ita ta kalle shi a matsayin mai kyau, to shine mai kyau, ko da mutane suna ganin ba daidai ba ne. Abin da kuma ta kalla bai da kyau, ko mutane na ganin abin daidai ne, ta kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, da 'ya'yan tsatsanku, ko ɗan da ka haifa shine haramun gare shi, kai baiwa ka auri matar shi, shi ya auruwa matar da ka aura. Amma ɗan da ba ɗan tsatsanka ba fa, kamar ɗan wanka ko ɗan ƙaninka, kai idan ka saki mata, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka yana iya lallaɓowa ya zo ya da ita, ko bai iya? Yana iyawa ko? To ka gani. Sannan wa an tajma'u, ku haɗa bainal ukhtaini, tsakanin ƴan uwa guda biyu, illa ma qad salafa, sai abin da ya gabata, inna Allaha kana ghafurur rahima. Sannan annakiratul mawsufa bi wasfin am, nakira wacce aka siffanta da siffan gamamme, kama fi qawlihi wala amatun, baiwa, mu'minatun khairin min mushrikin, ta fi alheri akan mushrika, walau a'jabatkum, koda ta burge ku. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairin min mushrikin walau a'jabakum. Da kuma qaulun ma'rufun, magana sananniya, wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Wal amul warid fil qur'ani aqsamu. To shi kansa hukunci ga mamme da yake zuwa qur'ani ya kasu kashi kashi. Al awwal, na farko, al'amu, am din da la yadkhuluhu at-takhsisu. Ka sani cewa qur'ani in kaga am, akwai am din da ba nassan da ka isa ka kawo kai takasisin shi, ka ce to wannan hukunci ne ga mamme, to amma akwai abin da zai shiga ciki, akwai abin da ba zai shiga ba, ba a yi. Shine ya ce kaman wallahu bi kulli shay'in alim. Sai ka ce to wannan nasi am ne, to amma akwai wasu ababe da Allah bai sani ba, zai yi? To wannan am ne da layi da kullu taksisu. Kaman hurrimat alaikum ummahatukum da muka kawo dazu, ko kuwa wayannan iyayen da aka lissafo aka ce haram ne, kuma ka zo ka ce a'a, a cikin su kuma har yanzu akwai wasu, bai yiwa. Sannan wala yuzlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba. Sai ka ce a'a, wannan nasi ne am, amma yana da taksisi. Shi yasa yana daga cikin bannar da wasu ke yi, kaman wa ma rabbuka bizallamin, sai su fassara shi da sigatul mubalaga, sai su ce wai Allah ba mai yawan zaluntar bayi ba ne. To ma'anar da zai bayar, idan ba mai yawan zaluntar bayi ba ne, kaga ya ba da muguwar me, ya ba da muguwar ma'ana ko. Sannan an asani nabi al'amul ladhi urida bihi al-khusus. Akwai nassin da zaka ga Qur'ani ya zo da hukunci ga mamme, amma ba ga mamman hukunci yake ne ba, am ne da ma'anan kuma keɓantaccen hukunci ne. Wa minhu al'ati, daga ciki abin da zai zo, qauluhu ta'ala alladhina qala lahumun nas, wanda mutane suka ce musu innan nasa. Yanzu kaga qala lahumun nasu, asali annasu ya kamata ya zama duk mutanen duniya ne suka tare suka ce ku, amma mutanen duniya ne ko wasu mutane ne? Wasu mutane ne. Innan nasa qad jama'u lakum, wasu mutane sun taru gare ku, to fakashohum, ku ji tsoron su. Am yasuduna nasa, kuna wa mutane hassada, Ana maganan Yahuda ko? Duk mutanen duniya suke wa hasada ko masu imani suke ma hasada? Alama atahum Allahu min fadli. Kaman wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Dan an ce ku zo ku yi imani kamar yadda mutane suka imani. Duk mutanen duniya ake nufi ko sahabban annaba ake nufi? Ka alu'minu kama amana sufaha. Haka ne. Sannan summa afidu, sannan ku gangaro min haisu afadan nasu, inda mutane ke gangarowa. Ai ba ko ina inda ake gangarowa a duniya ake nufi ba. Wani guri ne ayyananne a Makka wanda za a fito daga Arfa a zo ina? Muzdalifa. Shine summa afidu min haisu afadan nasu. Sannan wa anni faddaltukum alal alamin. Wannan lafazi ne am, amma me ake nufi da shi? Khas. Saboda alamiya din zamaniya ce, zamanin su, sai ka hada shi da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ko kuwa? Sannan sai na uku, al'amul ladhi dakhalahu at-takhsis. To akwai am din da taksisi ke shigansa, shine wal mutallaqatu. Kaga da zaman kawo mun ce nassi ne am ko? To yanzu al mutallaqatu ɗin nan, yayin da aka samu alif da lam ismul jins, duk wata mata da aka saka a duniya to ta shiga ko? To shin yanzu wannan nassin taksisi na shiga ciki ko bai shiga? Yana shiga. Saboda me? Da ya ce wal mutallaqatu, waɗanda aka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kowace mata ce in aka sake ta take yin jini uku? A'a. Kaga kenan akwai nassin da ya ware cewa iddar mata ba iri ɗaya ba ne. Haka ne? Akwai wacce za ta yi wata 3 ko dai saboda ƙarancin yarinta ko dai saboda girma ya yi mai ya zo. Akwai wacce iddarta shine da ta haihu, ko kuwa? Akwai wacce iddarta in an sake ta ba a tare da ita ba, fa malakum min iddatin, kaga ba ma maganan me. To dole sai an lura da wannan. Sannan wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, an halatta muku duk wanda ba wannan ba, matan da aka lissafo aka ce haram ne. Wal musanatu min al me min an-nisa illa ma malakat kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. To in ka ɗauki ma wara'a dhalikum, har yau an keɓance daga wannan umarnin tsakanin a haɗa mace da an mace ko kuma ‘yar uwan mahaifiyarta ta fuskar sunnar manzon Allah, an yi taksisi. Sannan yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu haddil, ka gani? Amma wannan nassin am ne, taksisi na shigansa. A wajen gado, al'aulad, ‘ya'yan kafare suna gadon musulmi? Ba sa yi. Ko wanda ya je ya kashe babansa don ya ci gado zai yi? Ko da ɗansa ne ba zai gado ba. Sannan wa taksisu, shi kuma taksisi yanzu mun gama da am ko? An gama da shi ko? Sai wa taksisu huwa ikhraj ba'd, shine fitar da sashen ma tanawalahu lafzul am, abin da lafazi am ikunsa, bi dalilin, da dalili, aw huwa sarful lafzul am, ko shine juyar da lafazi wanda ya zo da hukunci ga mammi an umumihi, daga barin umuminsa, bi dalilin ya dullu alaihi, da dalili wanda zai nuni a kansa, wa iradatu ba'd ma yadkhulu tahta afradihi, da kuma nufin sashen abin da yake shiga ɗaiɗaikunsa a ƙarƙashinsa. An fahimta yau? Wa taksisu a ƙasa, shi kuma taksisin nan kashi-kashi ne. Al-muttasil, shi al-muttasil wa huwa an yakuna al-umum fi awwal al-kalami, shine umum din ya kasance a farkon zance, wa taksisu fi akhirih, taksis din ya kasance mai wa yakunu bil umuri taliya: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mai mu'minun, shine na farko. To sannan sai al-istisna, to gaciya, innal insana lafi khusr. Al insana ai kaga kowa ya shiga ciki ko? Sai wa? Illa alladhina amanu. Kamar yadda ya ce innal insana khuliqa halwa idza massahu alkhairu idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu illa almusallin. Kaga istisna'i ne daga cikin wancan al din da ta zo da ma'anan al insanu. Haka ne? To yanzu kaga kowane mutum asali yana cikin hasara a duniya. An cire ne daga wancan hukuncin gamammen saboda illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Sana akwai badalul ba'd min al kull, badal daga ainihin wato sashi daga duka, kaman faɗin Allah walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Sana akwai ash-shartu, sharadi, faman baddalahu, wanda ya canja wasiyar da ya ji, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji, fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna, inna Allaha sami'un alim. Faman khafa min musin, wanda ya ji tsoro daga wanda ya wasiya, janafan aw isman, karkacewa ko zunubi, fa aslaha bainahuma fala isma alayhi. Wa min zalika ayatu siyami wa zihar, daga cikin wannan ayoyin azumi da kuma zihari. Sannan na biyu, as-sani al-munfasil, wa huwa an yakuna al-umum fi makanin wal khusus fi makanin akhar, shine a samu am yana wani guri, khas yana wani guri, ka fil qur'ani aw sunna. Wa minhu al-ati: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, khussa min al mutallaqati ghayr al madkhul bihinna. An cire, haka ne, wayanda muka ba da misali da su, wanda ba a yi dukuli da ita ba ta shiga ciki, mai ciki ta shiga ciki, mai kaza ta shiga ciki, tunda iddar mata ta kasu ya kai wajen gida bakwai. Sannan wa in aratta mustibdala zawjin, idan kuka yi nufin wata musanya wata mata, makanin zaujin, da wata mata, wa ataitum ihdahunna qintaran, kun ɗauki kuɗi mai yawa kun bata, Allah sai ya ce fala ta'khudhu minhu, kar ku karɓi komai daga ciki. Haka ne, shine asali. To amma idan kuma ita mace ce ta ce ba ta so, sai rashin son ba za ka yi zaman aure da ita ba, sai ya buƙace ka yanzu kana so ka ibdalin wata mata yanzu da wata mai wata mata, shin yanzu kana iya karɓan wani abu ko ba ka iya karɓa? Ta wata hanya? Ta hanyar hul'i. Saboda ayar da ta zo cikin suratul baqara ta yi nuni ana iya yin haka, shine khussa minhu halatul khul'i bi shurutihi. Kaga an keɓance wannan halin hul'i tare da sharuɗin mai hul'i ɗin. Sannan azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da mace mazinaciya da namiji mazinaci, Allah ya ce kowanne a musu bulala 100. Ko tunda mun ce kulla yana daga cikin alfazi na umum, ko kenan kowane mazinaci a duniya in an kama shi, da mace da namiji, asali bulala nawa kamata a yi masa? A yi masa 100 ko? Hussal minha al'amatu. Amma ita baiwa mace an kama ta 100 za a yi mata? Nawa za a yi mata? Kaga ita ba ta cikin wannan umumin. To kazalika bawa ba namiji, hukuncin da za a yi mai kenan. An fahimta ai? Sai alqa'idatu saniya, ƙa'ida ta biyu, tafsirul mutlaq bil muqayyad, fassara nassi mutlaq da muqayyad. Shi mutlaq yanzu a zo misali a ce a yi abu kawai, a yi zikiri, kun ga nassin ya zo mutlaqu. To in aka samu wani guri ya ƙayyade, ya ce zikirin da aka ce a yi ƙwaya kaza za a yi, to ya ƙayyade. Kamar yadda Allah ya ce hurrimat alaikum maitatu, sai ya ce waddamu wala hamal khinzir. To yanzu waddamu, hukuncin jini a nan ya zo mutlaq, kowane irin jini asali. To yanzu sai wata aya ta yi taƙaidi, sai ta ce audaman masu jini mai kwarara shi aka haramta. Da haka yanzu inda za a gasa dabba, naman bai gama gasuwa ba da ragowar jini jini a ciki, kana iya ci ko baka iya ci? Kana iya ci. Da haka nasu yayi taƙaidi, ba ana maganan wannan jinin ba ne, a'a, sanda aka yanka dabba jinin ke kwarara, wannan jinin ne Allah ya haramta. To shine sai yake cewa al-mutlaq huwa al-lafzul khass, shine lafazi keɓantacce, alladhi lam yuqayyad, wanda ba a ƙayyace shi ba, bi qaidil lafzi, da wani ƙayyadewa na lafazi, yuqallil shuyu'ahu, wanda yake ainihin wato karanta yaɗo wannan abu, aw huwa al-lafzu dalu ala madlulin sha'i'in fi jinsi, ko lafazin da yake yana nuni akan abin da wato, aw huwa al-lafzu dalu, ko lafazin da yake nuni ala madlulihi sha'i'in fi jinsihi, akan abin da ake nuna wanda yake yaɗo a cikin jinsinsa. Wal muqayyad huwa al-lafzu dalu ala muayyan, shi muqayyad shine lafazi wanda ya nuni akan abin da ake ayyana, aw huwa al-lafzu al-khasu alladhi qayyida bi qaid al-lafzi, wanda aka ƙayyade shi da ƙayyadewa na lafazi, qallala shuyu'uhu fi jinsihi, wanda yaɗuwarsa ikaranta a cikin jinsinsa, ka waladin zaki wa rajulin salih wa mar'atin mu'mina.
Walil mutallaq siyagun tadullu alaihi, ahammuha. Nassi mutlaq yana da sigogi da yake nuni akan shi. Na farko alfi'lu amran aw mudari'an, ka qawlihi ta'ala walladhani ya'tiyaniha minkum. Kaga wa'anda a za su zo ma alfasha daga cikin ku, Allah ya ce fa'azuhuma. Da haka al'iza'u a nan an yi umarni da shi mutlaq min haisu zaman wal makan, duk inda kuka same su da lokacin. Sannan sai wallati takafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron bijirewarsu, fa izuhunna, ku musu me? Wa'azi. Shi wannan wa'azin mutlaqan ne min haisul makan wa zaman, da zamani da ina da waje ku da inda mace aka ga alamar za ta bijire mijinta, to a yi mata wa'azi kowane lokaci kuma ko a wani ina, a wani guri. Amma fa'izuhunna ko wahajiruhunna, shi kuma a yi mai a ƙaurace musu, shi kuma min haisul makani ko lakinnahu mutlaqun min haisul mudda, mutlaq ne ta hanyar guri ake magana, sannan kuma a mutlaq ne ta fuskar ainihin wato adadi lokaci. Dan da aka ce fahajuruhunna, ku ƙaurace musu, ana nufin cewa kowane lokaci ko ƙauracewan yana da adadi? Kaga yana da adadi. Sannan kuma da aka ce fahajuruhunna, ana nufin ka ƙauracewa gidan, ka ƙauracewa garin, ko gidan ake ce ka ƙauracewa? Ina aka ce ka ƙauracewa? Wajen kwanciya. Kaga wannan kenan. Ta sannan fil madaji, sannan wadribuhunna, ayi me? A dake su. To shi ma dukan mutlaq ne, shi kuma min haythul adad wal kayfiyyati wal makan, yana da adadi dukan ko da kuma yadda za a yi me da kuma me wajen da za a daka. Ba ko ina za ka samu kai ta dukan matarka ba. Ka san akwai wanda in zai dake mata sai ya yi bismillah yake fara. Kaga ko za a yi ɓanna. To wannan kenan. Sannan an nakiratu fi siyaqil amri, a samu nakira a siyaqi na umarni, kama fi qawlihi fi qada'i sawmi fa iddatun min ayyamin ukhra. Da haka nan gurin fa'iddatun min ayyamin ukhra mutlaq ne min haisu a zaman wa tawqit, mutlaq ne ta fuskar zamani da lokaci. Kaman faɗin inna Allaha ya amurkum an tazbahu, Allah yana umarta ku ku yanka saniya, mutlaq ne ta hanyar sifofinsa gaba ɗaya. Sannan da ya ce fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasa, da kuma fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Da haka da sadaka da azumi da nus dukkan su mutlaq ne ta fuskar adadi. Da aka ce fa fidyatun min siyamin, azumin an faɗi ko nawa za a yi ko ba faɗa ba? Eh, an faɗa. Kaga mutlaq ne amma min haisul me al'adad, akwai adadin da haka yana ciki. Sannan sai as-sifa, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin, zai yanta baiwa, amma kowace irin baiwa? A'a, mu'mina. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata me jalda, bulala 100. Sai az-zaman, wannan kaga as-sifa, wannan al'adad, mi'ata jalda. Sai az-zaman, aqimus salata liduluki shamsi, ko a tsaye da sallah lokacin da rana ta daga ina? A tsakiyar sama. Ba kowane lokaci za a tashi kawai a tsaye da sallah ba. Daga sanda za a fara sallah shine sanda rana ta daga daga ina. Sannan fatalliquhunna li'iddatihinna, a sake su dawa da iddarsu. Allah ya faɗi zamanin da za a sake su. Sannan sai al-makan, fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Kaga nan da aka ce ambaci Allah, amma an faɗi inda za a yi ambatan. Askinuhunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, inda kuka samu. Kaga an faɗi makan ɗin da za ku zaunar da su ko? To wannan yana ciki. Wa shartu, da kuma sharaɗi, fakatibuhum, ku rubuta musu fansa, in alimtum fihim mai in kun san akwai alheri tattare da su. In babu, kaga ba a rubuta. Sannan sai algaya, wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatu, har sai ya zamanto ba za a samu fitina a addini ba, shine shirka da Allah.
Shi yasa jiya na faɗa nake cewa da 'yan bindiga a gari da 'yan bid'a a gari, wanne ya fi hatsari? 'Yan bid'a sun fi hatsari a gari akan 'yan bindiga a gari, ko kuwa? Tun nan ba ku manta ba kissar wayancan mutanen da suka je suka kashe mutane, wanda annabi ya tura su ƙarƙashin yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah. Allah sai ce wal fitnatu. Kaga shirka da Allah da suke a doron ƙasa ya fi girma sama da kisan da suke. Da haka bala'in da ya taso yanzu na aƙidar 'yan haƙiƙa na kowa Allah ne, billahi alladhi ya fi bala'in Boko Haram. Amma mutane ga rashin gane aƙida ne yasa suke ganin kaman wannan tunda suna kashe mutane sun fuwa. Shi ma bala'i ne, amma da nassin Qur'ani Allah ya ce wal fitnatu ashaddu. Wallahi fitinan shirka da Allah a doron ƙasa ta fi girma sama da fitinan kisa. Amma kaga tunda su ba makami suka ɗauka ba, shi kenan mutane suna ganin to ai gara wannan dawa da waccan. Sannan wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Kun ga wannan min al-fajr gaya ne, kaman salamun hiya hatta matla'il fajr lil gaya ne. Wal muqayyadatu aidan ismani, muqayyad al-qur'ani ya kasu gida biyu: muttasila wa hiya allati sabaqa dhikruha, akwai muqayyad muttasil wanda ambatan su ya gabata. Munfasila wa hiya allati ta'ti ya'ti al-lafzu, wanda shine lafazi zo fi makanin mutlaqan, a wani waje ya zo mutlaq, wa ya'ti taqayyiduhu fi mawdi'in akhar, sai taqayyidin sai ya zo a wani. Wa minhu ya antaki al'amru bit taqwa, umarni da tsoron Allah, ja'a fi kathirin min al-ayati mutlaqan, ya zo da yawa cikin alqur'ani mutlaq Allah ya kawo shi, ka qaulihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, da faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan, al-ahzab. Wa jaa taqayyiduha bil istita'a, sai aka zo aka kayyade taqwa din. To sai fa idan abin da aka ce ka ji tsoron Allah din, to sai ka ji tsoron Allah gurgurdan iyawarka, shine fattaqullaha, ka ji tsoron Allah gurgurdan abin da zaka iya yi. To wajen taƙa wannan gwargwadon tsoron Allah, abin da ke wani gari saboda jawinsa da yanayinsa wani ke iya yi a nan, wani bai iya yin irin wannan a wani guri saboda jawin ya saba. An fahimta yi, jawin ya saba. Sannan kuma ba a cewa abu istita'a. Yana tashi daga karatun nan kawai ne gaura mamari, kana wai guwa komai baka yi ba, sai ka ce Allah ya isa kawai kai gaba. Yanzu mai kai na istita'a? Amma da ka tsaya kun buɗa kuka fara amarya da shi, sai ka ga kai bari samu wasu shi kawai in yi gaba, sai ka samu kawai ka zirare ko biyo ka yayi ya kasa cin ma ka gudu. To na kaga kayi istita'a. To sai ya zamanto wasu hatta istita'a amma ba su fahimce ta ba. Sannan al'amru bi iqamis salati, umarni a tsaye da sallah, ja'a fi kathirin min al-ayati mutlaqan, ya zo mutlaq min al-waqti, na lokaci, kama fi qawlihi wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku fara zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ku ba Allah rance rance mai kyau, wa ma tuqaddimu li anfusikum, da abin da kuka gabatar wa kanku, min khairin, na alheri. Wa ja'a at-taqyid fi qawlihi, kaga da Allah ya ce a tsaye da sallah hukunci ne wanda yake gamamme ko, sai ya ce aqimus salata liduluki shamsi. To ba kowane lokaci dan gari ba zai waye ba ƙarfe 9 na safe ko ƙarfe 8 ka kwaɗa kiran sallah a masallacin ku, me ya faru? Ka ce ai sallah azhar za a yi. An yi magana me ya faru? Ka ce ai Allah ne a cikin Qur'ani ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, a tsaye da sallah. Sai a ce maka eh, to sai ka haɗa ayoyin guda biyu, da ya ce a tsaye da sallah ai kuma ya ce liduluki shamsi, dole a ji rana sai ta daga daga ina? Daga tsakiyar sama. Ila ga saƙin laili wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr. Sanan al'amru bi qitalil kuffari, ya kakkafare ya zo a qur'ani, ja'a mutlaqan fi ba'din nususi, a wasu nassoshi, kaman faɗin Allah ta'ala qatilul ladina la yalunakum min al-kuffari, ku yaƙi wanda suke kusa da ku na kafare, wal yajidu fikum, su samu wato kaushi daga gurinku. Wa da fi kathirin minha, aka kuma taqayidi To yanzu kaga duk nassoshin da zaka karanta a Qur'ani, Allah ya ce ai yaƙi. In ka gama karance su gabaki ɗaya, sai ka zo ka yi taƙayyidin shi da wannan nassin. Shine wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wanda suka ɗauki makami suka yaƙe ku, su za ku yi wa, su za ku yaƙa. Sannan wala ta'tadu, a wajen yaƙar su kada ku wuce gona da wa. Inna Allaha la yuhibbul mutari. Kenan mutum koda kafiri ne asalin, in bai ɗauki makami ya yaƙe ku ba, ya ce ba za ku yi addini ba, ba ruwanku da shi, ya ci gaba da harkarsa, kuma ku ci gaba da wa, shikenan kawai. Kama rashin fahimtar waɗannan ƙa'idojin na karatu ya jefa ɗaliban karatu da yawa cikin matsala, ya jefa su da yawa cikin rikici. Ba ayoyin jihadi a Ƙur'ani ba haka wasu suka ɗauke su ba, sun ɗauke su mutlaka kawai, suka ɗabbaka su akan kowa. Allah ya kiyaye. Alƙa'idatun rabi'a, ƙa'ida ta huɗu, tafsirul Qur'an, a tafsirul mansukh bin nasikh. Fassara al mansukh, ismul maf'ul ne wanda aka shafe, annasi kuma ismul fa'il ne mai shafewa. Annasku fil lugha, a annasku fil qur'ani, nasku a cikin alqur'ani, wa raf'u hukumin shar'i, shine ɗauke hukunci na shari'a. Dallat alaihi ayatun, wanda aya ta yi nuni akan shi, bi hukumin shar'in akhar, da wani hukunci na shari'a na daban. Dallat alaihi ayatun ukhra, wacce wata aya ta yi nuni, mutarakhiyatan anil ula, wacce ta yi jinkiri akan ta farko din. Wa yashtaratu fi subutin naski shurutun ahammuha, an shar'anta wajen nasku mafi muhimmanci an yakuna nasik wal mansukhu, da shi nassin da ya shafe da wanda aka shafe, ya zamanto mutadamminan hukumin shar'i, ya ƙunshi hukunci na shari'a, lal khabar, la mujarrad khabarin, ba mujarradin labari ba. Saboda yanzu idan Allah ya ba mutane labari, sai aka dawo aka ce muku to an shafa labarin, ba haka labarin yake ba, me faru yanzu? Allah ya ƙarya ku, wal iyazu billahi. To duk malamai sun yadda cewa annasikhu wal mansukhu baya shiga cikin jimla khabariya, sai dai jimla insha'iyya wacce ta ƙunshi umarni ko hani. A ce muku ku yi abu, imma abin akwai wahala, a ce ku bar shi a kawo wanda ya fi sauƙi, ko a ce ku yi abu a ga abun ya yi sauƙi da yawa zai sa ku lalace, a ce ku ajiye shi ga wani ku ɗauka wanda ya fi wannan wahala don ya gyara mutane. Wannan shi ne. To sannan kuma sai ka koma ka karanta har wa yau a ƙur'ani akwai jumlolin da za ka ga suna zuwa jumla ce khabariya amma ma'anarta insha'iyya. Sannan akwai jumlar da za ka ga insha'iyya ce ma'anarta kuma khabar ne. Dole sai ka fahimci haka. Kamar yanzu wa id akhadna mithaqa bani isra'ila, ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da bani isra'ila. Mai Allah ya ce? La ta'buduna illa Allah. Kaga in ka kalli kalmar la ta'buduna, ba sa bautawa kuwa asalin fassara in ba Allah ba. Wa bil walidaini me wa bidil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi. To yanzu wannan a zahirin ayar khabariya ce ko insha'iyya? Khabariya ce, amma wani ma'ana take ɗauke da shi? Insha'iyya. Wannan yana daga ciki. Kamar yanzu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawatu wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Karshen istifham ne, fa hal antum muntahun, shi yanzu ba za ku hannu ba? To wannan istifhami ne da ma'anan nahayu. Fa hal antum muntahun da ma'anan intahu, kai ku bari, shine ma'anan wannan. Sana abu na gaba shine an yakuna nasiku khitaban shar'iyyan, ya kasance shi mai shafiwan magana ce ta shari'a. Fala naska bil aqli aw al urf, ba a zuwa kawai ta hanyar hankali ka ce aya kaza an shafe ta, ko ka ce a'a ni a hankali na ina ganin fa aya kaza fa an yi mai, ko a al'adance sai mu ce to wala muna ganin wannan hukuncin fa an shafe shi. Ba a yin mai Ba a yin ainihin wato haka, ba a yin haka. Sannan an yakuna nasiku mutarakhiyan anil mansukhi, sannan wanda ya shafi ya zamanto shi ya jinkiri akan wanda aka shafe. Ma'ana tsakanin annasiku da almansukh, dole shi almansukh ya fara zuwa, annasiku ya zo daga baya. Sannan an yakuna al-khitab al-marfu, sannan ya kasance hukunci wanda aka ɗauke ko zance wanda aka ɗauke, hukumuhu, hukuncinsa, muqayyadan bi waqtin muayyan, an ƙayyade shi da wani lokaci ayyananne. Sannan an yakuna bainal khitabaini ta'arudun haqiqi, sannan ya zamanto tsakanin a zancen guda biyu akwai cin karo na haƙiƙa wanda la yumkinul jam'u bainahuma, bai yiwa a iya yin jam'i tsakanin wannan da wannan. Wa yu'rafu an-nasxu bit-turuqi al'atiya, ana sanin cewa an shafi abu kaza da kaza ne saboda hanyoyi ainihin wato masu zuwa. Sai ya ce na farko, dalalatu ihdan nassaini almuta'aridaini, nunin ɗaya daga cikin nassosi guda biyu masu cin karo, ala kaunihi, akan kasancewar ɗaya, huwan nasihu, shine mai shafewa. Wadalika kama fi ayatai wujubu sabatil 20 a mi'atai li mi'atayn, wajibcin tabbatuwar mutum 20 da mutum nawa? Ainihin wato 200. Ina fata an fahimta. Mutum nawa? A'a, sabatul 20 li mi'atayn, mutum 20 da mutum 100 nawa? 200. Suratul Anfali, idan kuka tafi inda Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah: ya ayyuhan nabi harridil mu'minina alal qital, ka zaga mu'mine, ka zaburar da su akan yaƙi. Sai ya ce in yakun minkum 20, idan an samu mutum 20, sabiruna, masu nawa? Haƙuri, ya galibu. Ita ce ayar da yake magana. Kenan asali da idan musulmi za su buga da makiya mutum 200, in za a raba mutum 20, kowa nawa zai ja? Kowa zai ja 10 ku? To shine abin da yake magana. Wa ayatai almunajat fil mujadala, da ayoyin da ake magana na mujadala a cikin suratul mujadala: ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum. To ayar da ta biyo bayanta, dan Allah da ya gama wannan cewa a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum, zai wahala a ce duk wanda zai gana da ma'aiki sai ya ajiye abin sadaka. Wanda da hukuncin ya tafi akan wannan, duk wani malami da zaka gani a duniya, in dai ba an samu taksisi ba ne an ce hukuncin annabi ya shafa, to da kafin ka gana da shi sai ka ajiye wani abu, sai ka ajiye wani abu. To sai yake cewa wa takfifi dhalika bi wujubi sabatil almi'a lil mi'atayn. To sai aka samu rangwamen wannan da mutum 200, 100 zuwa 200, tunda a ayar ai Allah madaukakin sarki da ya faɗa sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum, sai ya ce in yakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mai. Yanzu 200 in za a raba shi ga mutum 100, nawa kowa yana ne samu? Kaga maimakon 10 ya dawo biyu, an samu sauƙi ko ba samu ba? To yanzu waccan ayat ta sama ita ce mai almansuha ɗin, wacce aka shafe ko? Ita kuma ita ta ƙasan ita cewa annasikha, wacce ta yi mai, wacce ta shafe. To haka wayancin ayoyin na mujadala, ta ƙasan zaka ga ita ce annasikhu, ta saman ita cewa almansukh. Shi yasa suka ce dole ya zamanto haka. Da haka sai ya zamanto wal alif da dubu la alfaini bihi, a ga mutum 2000, tunda ya ce in yakun minkum a wa in yakun minkum alfin yaglibu alfaini bi idnillah wallahu ma as-sabirin. To yanzu mutum 1000 suka fita za su je su buga da wanda ba musulmi ba. Kaga idan su 2000 ne bai halatta mu gudu ba. To idan su ya kai su 3000 fa, ya halatta mu gudu? Eh, ya na ga an yi saɓani, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce me Idan mun gudu bai zamanto daga cikin cewa idan laqitum fi'atan fasbutu wa zkurullaha illa mutahadifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi gadabin. Idan aka gudu ba a dawo da fushin Allah ba. Sannan ba za mu yi amfani da kan min fi'atin qalilatin a faɗa musu koya za a yi? Eh, ya za a yi? Eh, so a koma a je a karanta littattafan fiqhu a babin jihadi, za a gani malamai sun yi bayani cewa in dai mutum 2,000 ne bai halatta ku gudu ba, amma in sun kai 3,000, yanzu adadin yaninku, in an samu kwamandan da ya san kan yaƙi, in ya janye al'ummar musulmi ya dawo da ita gidan ta ƙara shiri, bai saba ma Allah ba. Don ku gane jihadi ba aikin hauka ba ne, ba haka kawai ake zuwa a zuwa da sunan a ina malam ani tun da fitintunin nan suka fara tasowa na ce to wallahi wanda zaka ga ya zo yana jagoran ya ce a yi jihadin nan, in ka kalle ta bakin ƙala rawi sai ga shi ma sa'an ka ne. To yaushe wanda yake sa'a na zai zo ya janyo irin wannan rigima ya ce a zo a shiga kawai in bi shi? Ai bai yi wa ai. Amma da tijai irin su Malam Abubakar Gumi inda yana da rai, wanda suke da gogewa ta karatu da gogewa ta rayuwa da shekaru, to irin su ne in abu ya taso, in suka tattara tunani suka yi fatawa, da wuya Allah ya ɗora al'umma akan abin da yake wanda kuma tsoron Allah ya bayyana babu son zuciya, wanda kuma ya bayyana cewa ba duniya a gabansa ba su ita suke so su tara ba. Amma wanda yake sa'an ka ne, ai kaga sai a hankali yayi, ko kuwa? To shikenan. To sannan wa ayati qiyamul layli fil muzammil, da ayoyin qiyamul layli cikin suratul muzammil. Wacce ce ta farko? Ita ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla aw anqus minhu aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Ta ƙarshen ita ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusil layli. Sannan an aqida ijma'un sahihun, ijma'i ingantacce ya kullu ala ta'yinil mutaqaddim wal mutaakhir. Malamai su ce to wannan ayar ita ce ta zo a farko, wannan ayar ita ce ta zo a ina? A ƙarshe. Sannan wannan ayar ita ce annasika, wannan ita ce almansukh. Sai min nasainil muta'aridin, daga nassoshi guda biyu wanda suka ci karo da juna, an yari da min tariqi an ba'di sahaba, ya zo daga hanyar sahabbai, ma yadullu ala ta'yin sabiqi wal lahiqi, wanda yake nuna akan ayyana ga wanda ya riga ga wanda ya zo daga baya, minan nasainil muta'aridaini. Kun ga ijma'i ya kulluku, sannan ko ya zo ta hanyar wa sahabbai. Wasabitu minan nasiki, abin da ya tabbata daga cikin wanda yake shafe, wal mansukhu, da wanda aka shafe, min alqur'ani, na qur'ani, bi shartil mutaqaddim qalilun jiddan, in dai da sharadin da ya gabata ne kaɗan ne. Da haka in kana karanta wasu littattafai na ulumul qur'an, da ka ga da yawa malamai sun yi da'awan nassoshi da dama cewa an shafe su, kuma ba shafewa aka yi ba. Sai malamin ce a'a, wannan nassan da wane da awa ya ce an shafe shi, ina tunda ya zama almansuhu, ina annasi kuɗin shi? Sannan me dalili? Ba a samu ta'arudin da za a ci karo ba da ba za a iya haɗa nassoshin aiki da su ba, to dan me za a zo a ce an shafe nassi haka kawai? An fahimta yi. Qad la yablughu a ashara min asdaqi hako a bai kai ainihin wato 10 ba daga cikin ababen da wasu malamai ke da cewa cikin 100 an shafe. Ayata as-sadaqa inda munajatin nabi fil mujadala, wayancin ayoyin guda biyu. Ayatu adadin ma yajibu sabatu lahu min al-kuffar, ayar adadin abin da ya wajaba na kafirai a samu sabati fil qitali fil anfali. Ayatu qiyamul layli fil muzammil, wayannan ayoyin. Ayatum imta'il mar'a, ayar da take hana mace mata'i bi sukuna baiti zawjiha, wajen ta zauna gidan mijinta haulan shekara ɗaya ba da mauti, bayan ya mutu. Ma ayatul mirasi, tare da ayoyin gado fi suratul baqara wan nisa'i wal ula wal aula, abin da yafi dacewa an yi ja'ala a sanya hadan nau hada min nau'i taksisi, wannan yana cikin nau'i ne na taksisi. Sannan sai at-takhayyur bayna as-sawmi wa bayna al-it'ami lil mutlaqi, ko lilmi Lil muti, ga wanda ke iyawa, azumi tsakanin zaɓi da siyarwa, ala khilafi fi zalika bayna sahaba, akan sabanin da ke cikin sahabbai. Wa amma ayatul khamri, amma ayoyin giya, fil baqara wan nisa'i wal ma'ida, fa fiha tandariju. Ba maganan wai annasikh wal mansukh, a'a, mataki mataki kawai aka bi. Shi yasa a Makka ishara kaɗai ma Allah ya da giya ya ƙyale ta, bai ce komai akan ta. Cewa ko wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Shekara 13 Qur'ani bai taba magana akan giya ba, dan ba ta ita ake ba. Bala'in da ake ciki ya fi magana sai ana rigima akan shan giya. To shi ne sa dole masu da'awa lokaci sai sun dinga lura da abin da yake shine a hammu a wani gurin. An lura? Saboda haka shi ba maganan wai annasu, a'a, an bi ne mataki bayan mataki wajen gyara mutane. Shi yasa hasta yanayin tafsirin da muke na Qur'ani, na sha faɗa nake cewa dole a canza shi. Amma kuma wannan bai yiwa sai idan wanda zai yi tafsirin yana bincike. Ba zai yiwu ba, mutum bai taɓa yiwa Allah ya saukar da littafi a shekara 23, kai ka zo kawa mutane tafsirin littafin a wata ɗaya. Wallahi bai yiwa, sai dai in ba karatu ake so mutane su gane ba, to shikenan. In aka samu alarama mai zaƙin murya ya ta baka kalma kalma, ku ta tafiya a guji. Akwai wanda sauka biyu yake yi kuma ta tafsiri ba, kuma a cikin watan Ramadana ba. To wannan yana ciki. Wa amma a ayatu haddin zina fin nisa'i, amma aya ta haddin zina a nisa'i wan nur, fa ayatun nisa'i, a ita aya ta ainihin wato nisa'i, me yasa a nan gurin? Eh, mugayatun bigayati hiya nuzul ayatin nur. Wato ana maganan ne lokacin da gayar ta kafin suratul nur ta sauka. Sai alqaida alkhamisa, aljam'u bainal qira'ati, hadawa tsakanin qira'o'i. Ko alqira'atu hiya kayfiyatu ada'i kalimatul qur'an, shine yadda ake karɓan kalmomi na alqur'ani ko bayar da su, waqtilafi alfadil wahyi fil hurufi, da yadda lafuzan wahayi suka sassaba a cikin harufa. Wal qira'atu anwa, nau'i nau'i ce. Al mutawatira wa huwa ma naqalahu jam'un, shine abin da jam'i, taron mutane, la yumkinu tawatuhum ala al kadhibi, wanda ba zai yi ba a ce sun haɗu sun yi ƙarya. An mislihim, daga kwatankwacin jama'a farko zuwa ga kwatankwacin su, ila muntaha, har zuwa ƙarshe. Wa huwa galibul qira'ati, wanda shine mafi yawancin qira'o'i suka fi yawa. Al mashhur wa huwa ma sahha sanaduhu, shine wanda sanadin su ya inganta, amma wa lam yablugh hadd tawatur, bai kai matsayi na tawaturi. Wafaqa al arabiyya, ya dace da arabiyya, war rasma, da rubutu na Usmani. Washtahara inda al qurra'i, ya shahara a wajen malaman Qur'ani, amma falam yu'adduhu min al ghalati, ba su ƙirga shi ba daga cikin kuskure, wala min ash-shuzuz, ko ya fita ka'ida. Wa yaqra'u bihi, ana karantawa da shi. Wadhalika mislu makhtalafa at-turuq fi naqlihi ala al-a'immati as-sab'a, wannan kwatankwacin hanyoyin da aka yi saɓani wajen nakalto shi akan a'immatu sab'a. Sai al-ahad huwa ma sahha sanaduhu, shine wanda sanadin ya inganta, wa khalafa ar-rasma aw al-arabiyya, ya saba ma rubutun Qur'ani da kuma mai arabiyya, aw lam yashtahir inda al-qurra'i, ko bai shahara ba, ka qira'atu Ubay bin Abi Darda wa Ibn Mas'ud wa zakara wal unsa. Ya yake a Qur'ani? Ba wa ma khalaqa dhakara wal unsa ba? Wa qira'atu Ibn Mas'ud inni ana ar-raziqu dhul quwwatil matin. Ai ba haka yake a cikin Qur'ani ba ko? To kun ga wannan ahad ce. Sannan sai ashaza wa huwa ma lam yasihha sanaduhu ka qira'a, shine abin da sanadin dama bai inganta ba, kaman malaki yawmiddin. Tunda ai muna da qira'a guda biyu, akwai maliki akwai maliki ko? To wayancan qira'o'in ba su da matsala, saboda ɗaya tana ɗauke da ma'anar wanda ya mallaka, ɗaya tana ɗauke da ma'anar wanda yake sarrafa abin da ya mallaka. Amma wannan malaki yawmiddin kaga qira'a ce shazza. Sai al-mudarrij wa huwa ma zida fil qira'ati ala wajhi at-tafsir, abin da ya karu a cikin qira'a ta fuskar tafsiri.
Ka qira'ati Sa'ad bin Abi Waqas wa lahu akhun aw ukhtun min ummi. An gane? Wani lokaci da ga suna rubutawa a gefen mushafin da suke amfani da shi. Sai al-mawdu wa huwa al-makdhub, shi wannan ƙarya ne. Ka qira'a inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama bi raf'i ismul jalala. Kaga in an ce inna ma yakhsha Allah ko min ibadihi al-ulama, kasan dama mun san al-ulama shine fa'ilin ku. To amma a ce ay raf'i na rafzul jalala ya koma inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, al-ulama ya koma shine maf'ulun bihi, lafzul jalala. To koda zaka bashi wata ma'ana, domin khashiya daga cikin ma'anarsa ba tsoro ba, yana ɗaukar alima. Shi yasa khashiya tana ɗauke da abu biyu: jin tsoron Allah tare da kuma sanin Allah ɗin. An fahimta yi? To ko da zaka zo ka ce inna ma yakhsha Allah, wanda suka san Allah suke jin tsoronsa, ka bashi wannan, ko inna ma yakhsha Allah, shi Allah wanda ya san su a bayansa suke jin tsoronsa, kaga ma'anan sai zama ya ba da. To gaba ɗaya wannan ƙira'a ce wacce take ko da ka ganta da sunan ƙira'a, to makazuba ce, ƙirƙirar ta akai, ƙarya ne, ba haka Ƙur'ani yake ba. Wa dawabitul qira'a as-sahiha, dawabit na qira'a ingantacciya, allati yajibu qabuluha, wa hiya al-qira'a biha kal'ati: sihhatu sanad bi shurutihi, ingancin sanadi da sharuɗansa; muwafaqatu ihda al-masa'if al-usmaniyya, ya dace da ɗaya daga cikin ƙur'ani wanda Usman ya sa aka rubuta, walau ihtimalan, ko da ta fuskar ihtimali ne; muwafaqatun al-arabiyya walau bi wajen, ya dace da fuskar Larabci ko da ta wata fuska ne. Tunda mun san cewa sanda aka fara samun fitintunu, sai na Usman ya sa an rubuta ƙur'anai na ƙarshe. Duk wata ruwaya da kaga ana amfani da ƙur'aninta, to tana daga cikin ruwaya da sai na Usman ya sa aka rubuta, aka yi intisharin ƙur'anan a doron ƙasa. Sannan kuma mun sha bayani cewa shi ƙur'ani rubutunsa ya saba maƙa'idar imla'i da aka sani. Dole ne in ka koyi imla'i a makaranta ga yadda ake, ran da ka zo za ka rubuta ƙur'ani sai ka je kuma ka koya ya rubutun ƙur'ani yake. Wannan mu'ujiza ga littafin. Na sha faɗa nake cewa yanzu irin wannan rubutun da mutane suke ganinsa, asali ba inji ba ne yi shi. Wannan rubutun hannu ne ya zauna yi shi. Kun sa akwai mutanen da Allah ya ba su iya rubutu, sikainin aka yi da suka gama. Ka je ka duba ka gani, har yanzu bincike ya nuna cewa ba a yi na'urar da take rubuta ƙur'ani ba da irin rubutun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ake rubuta shi haka. In dai kana buƙatar shi haka, to sai dai ka zauna ka rubuta da hannu, sai dai ka yi shi da hannu. Ka ɗauki Maktabatu Shamila ka duba da kyau ka gani ƙur'anin da suka saka a ciki. In ka zo kan imla'in, za ka ga ya saba ma imla'in ƙur'ani, za ka ga ya saba. To wannan yana ciki. Kamar kana nuna lokaci ya yi kuma la'ali, to bari mu kai ko waccan gaban ne mu gani. To yana ciki a wal qira'atu min haisu silatuha bil ma'ana wat tafsir naw'ani. Qira'a ta fuskar saduwarta da ma'anarta da tafsiri nau'i biyu ne. Al awwal ma la silata lahu bil ma'ana min wujuhil qira'ati, akwai abin da ba shi da saduwa da ma'anarsa ta ɓangaren qira'un. Wa yarji'u galiban hada ila ikhtilafil lughati wal lahajat al arabiyya. Wannan yana komawa zuwa ga saɓani na harshen Larabawa da kuma Arabiyya, kal izhar wal idgham, kaman izhari da idgami. Dan an yi saɓani wajen izhari da idgami, ai ba abin da zai canza na ma'ana ko kuwa. A fihi hudan lil muttaqin. Wal hamza, kaman hamza, wal hamzu wa tarkuhu, da kuma hamzu da barinsa, kama fil ladina yu'minuna. Wal madd wal qasr fil madd al munfasil, wal imala da imala, wat takfim ala absarihim, wal ibdal wa tarkuhu fi nahwihi. As-sirat awami wa basata, tunda kaga akwai da sinun da kuma me Sadin wal iskan wad dammi fi nahwi khutuwat wal qudus wat takfif wat tashrif fi nahwi al mayyit wal mayyit wal kasr wad dam fi faman ittara wa qul du'u. والثاني ما له صلة بالمعنى وهو الذي يحم المفسر وهو أن واتشيني وان مي تفسيري ya kamata ya ba muhimmanci. Ma tadullu alqira'atu fihi ala ma'anin mukhtalifa mustaqilla, abinda wato qira'a take nuni a cikin sa akan ma'anoni mabambanta masu cin gashin kansu, ghairu muta'arida, ba masu cin karo ba, kama fil aya al-arham fin nisa'i bil fathi wal khafdi ko wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham kome wal arham ku. To sai ka koma zaka ga yadda malaman larabci suke tattat akai komo yadda za a yi zamanto wal arhami da kasara da kuma wal arham. Akwai wani malami da ya mana karatun Qur'ani a Sudan, lokacin da ya zo ya tsaya ya buɗe matsalar nan da kyau gaskiya. Sannan sai a talu da kuma talu fin nisa'i bi ziyadatil wawi wa adamihi, da ƙara wawun ɗin wayin talu ko wawun ɗin guda nawa? Guda biyu. Kun ga idan wa in talu ne da ma'anan almailu shine karkata ko, amma wa in talu sai ya zamanto da ma'anan al-iqbalu alal amri. Idan mutum ya zamanto ya fuskanci al'amari, ya zo ya tsaya a kan shi, shine wa in talu. To sannan a nushuran da kuma bushran bin nuni wal ya'i fi suratul a'raf, da kuma ninshuruha wa ninshuruha bir ra'i wa zai a suratul baqara. Dan haka da kaga nushuran da bushran ba zai zama ma'anar su ɗaya ba. Sannan nunshuruha da ninshuruha kaga ba zai ma'anan ya zama ɗaya ba ko. Sannan ma yakunu bainal qira'atayn alaqatun al-mujmal bil mubayyin, akwai wanda ya kasance tsakanin alaƙar kirawoyin akwai mujmal da mubayyin, kama fi qawlihi naghfir lakum aw yughfar lakum, ko naghfir lakum yughfar lakum, sayuktabu ma qalu, da kuma sanaktubu me ma qalu, aya ko wannan kira'an ko. Sannan man yusraf anhu yawma idan faqad rahima, akwai kuma man yusrif anhu yawma idan faqad. Ma yakunu bainahuma alaqatul am bil khas, akwai wanda yake kasancewa tsakanin su akwai alaqa na am da kuma khas, kaman faɗin Allah ya atuka bi kulli sahirin al-a'rab. Sannan akwai qira'a ya atuka bi kulli saharin. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ko akwai me wal me wal ansar ko aw al ansaru. Ma bainahuma alaqatul mutlaq bil muqayyad, akwai wanda yake da alaka tsakanin mutlaq da muqayyad, kaman waja'alna qulubahum qasiya, sannan akwai waja'alna qulubahum qasiyya. Sannan fatabayyanu fatathabbatu, suratul nisa'i da suratul mai hujurat, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabbatu. Ma bainahuma alaqatul haqiqati wal majaz, innahu amalun ghayr salih, akwai innahu amila ghayr salih, inna ma sana'u kaidu sahir, inna ma sana'u kaidu sihir, fala yakhafu zulman wala rahaqaku, akwai fala yakhafu. Ma yakunu bainahuma alaqatu talazum wat takamul, alaqa ta talazumi da kuma takamul, bima kanu yakdhibuna, bima kanu yukadhibuna, ko kuwa sun kasance suna ƙaryatawa sannan kuma suna yin mai ƙarya. Fa azallahuma shaytanu anha fa azalahuma, ko kuwa wa kafalaha Zakariya wa kaffalaha wa kafalaha, farraqu dinahum faraqu dinahum, ko kuwa. To ana nuna cewa lokaci yayi, to mun ne abin da muka yi, za mu tashi alqaida as-sadisa, tafsirul qur'ani ala dawi maqasidihi. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Kuma ƴan uwa da Allah, duk wanda ya ji kuskure ko zuwa an ban sani ban an jima za a dawo ko sai gobe ne. A ni ban sani ba. Eh, a ni yadda kuka ce.
A wai in zai zai zuwa gobe.
A sai yadda karatu yi.
Tunda yau ba mu fara
Tunda yau ba fara da wuri ba.
Daman ƙarfe 9 ne ya kamata.
A ka'idar da aka sa, inda an fara da wuri, to ina ganin wataƙila in Allah ya taimake mu ana iya gama gobe, amma dai ba mu sani ba yadda za a yi. Ni dai yanzu ba ni ke da magana ba. Ni abin da yake da muhimmanci ma a gurina, ko an jima za a dawo ko su gobe, kawai abin da nake so in isa in za a dawo. Idan an dawo, a'a, ɗaya ku ji, duk wanda ya ji fahimci kuskure a cikin karatun da ne, to da Allah in an dawo ya nabbahar da ni a kuskuren da ya, sai in gyara. Wannan shi yake da muhimmanci ne a gurina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu wannan
Eh, wa yake daga hannu? Alaikum assalam. Me kace? To a ai ga sanan, ina ganin za su yi bayani yanzu. Su uli lamri din, ina ganin za su yi bayani. In za a kamar ina ganin akwai karatun mata da suka sa ko sai gobe. So in za a dawo yau bayan.